An bai ɗauka ba zan fara ba. Kan na ga wani abu babu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka cikin garin Kano a wannan yammaci na ranar Alhamis, lissafin da al'imamu Salafi muna nan a mun zo za mu tashi babin da yake magana akan alwitru, wanda kalmar alwitru kawai ma'anarsa shine alfardu, abu ƙwaya ɗaya. Amma shari'a abin da ake nufi da shine sallar nafila wacce ake yin wuturin sallar dare da ita. Kagan ka kalli sallar farilla raka'a 17 ce an samu wuturi. To haka sallar dare in kai ta biyu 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 biyu, daga ƙarshe dai za a samu ƙwaya ɗaya wanda zai zama shine mai wuturin sallar dare. Mun gane wannan? الحديث السادس والعشرون بعد المئة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر: ما ترى في صلاة الليل؟ قال: مثنى مثنى، فإذا خشي أحدكم الصبح صلى واحدة فأوترت له ما صلى، وأنه كان يقول: اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabus Salah, sannan ya fitar da shi a Kitabul Witri, sannan ya fitar da shi a Kitabut Tahajjud. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin a Kitabu Salatul Musafirina wa Qasriha. To wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama har rawaito shi daga Abdullahi dan Umar, yake cewa sa'ala rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala al-minbar, alhali a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan minbari, ma'ana yana kan minbari kenan yana huɗuba. Yace da shi: ma tara fi salatil layl? Manzon Allah yana kan minbari, sai mutumin ya tambaye shi ya ce: ma tara fi salatil layl, me kake gani game da sallar dare? Yaya ake yin ta? Ko yadda ni ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala: mathna mathna, sai ce biyu biyu biyu, ma'ana in kai raka'a biyu sai kai sallama, in kai raka'a biyu sai kai sallama. Fa idza khashiya ahadukum as-subha salla wahida, idan kana cikin yin biyu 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 sai ka ji tsoron alfijir zai kai na sallar asuba, to daga nan sai kai raka'a guda ɗaya ta zama mai wutiri. Shi sa ce fa autarat lahu ma salla, sai ta zama wutirin sallar da ya na biyu biyu biyu. Wa annahu kana yaqulu, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa: ij'alu akhira salatikum bil layli witra, ij'alu akhira salatikum bil layli witra, ku sanya a ƙarshen sallarku, ku sanya wutiri a ƙarshen sallarku, ma'ana wutiri ya zama shine na ƙarshe a sallarku ta ina? Ta dare. Mun gane wannan? To da haka wannan hadisin za mu fahimci abubuwa a cikinsa kamar haka. Anna su'ala al-muwajjaha lil khatib an amrin muhimmin yajhaluhu al-mar'u la yu'addu min al-lagwi. Yace abin da za mu fahimta na farko, tambayar da aka fuskanci mai huɗuba da ita a lokacin ta wani al'amari mai mahimmanci, yana cikin huɗuba a mai wannan tambayar, to wannan ba a ƙirga shi a matsayin lagau, tunda an ce idan wani yana magana sai ka ce mai ya shiru, to kayi lagau, wanda lagau kuma yana rage mutum ladan sallar juma'a. To amma in kai tambaya liman yana kan mumbari, tambaya na al'amarin addini mai mahimmanci, to wannan ba lagau ba ne. Ashe wannan ya koya mana cewa ashe ko liman yana kan mumbari za a iya mai tambaya, kuma zai ansa, in ya sani zai ansa, in bai sani ba zai ce bai sani ba.
Inda abin yana da muhimmanci. Abu na biyu, abu na uku, ijabatu sa'il ala masma'in nasi afdal li ta'umma fa'ida. Idan an yi wa mutum tambaya a cikin mutane, zo ne tambaya nan, to ana so ka amsa mutane suna ji dan kowa ya fa'idantu. Dan mai yiwa ba wannan da ya tambayar ne kadai bai sani ba, da yawa daga ciki ba sani ba, wani yana jin kunya yayi tambaya. Shi sa aka hakaito cewa Mujahid ibn Jabr at-Tabi yana cewa la yata'allamu al-ilma mustahyun wala mustakbirun. Duk mutumin da yake da jin kunyar yayi tambaya da mai girman kan yayi tambaya, wannan ba za su taɓa yin ilimi ba. Da haka sai kana tambaya. Da haka zaka sahabbai tambaya suke akan ilimi. Ana so ka tambayi wanda ya fi ka. Mun gane ko? Malamai da suke da ilimi suna gane mutum mai kwaɗayin ilimi ne ta fuskar tambayoyin da yake yi. Ya hukuncin kaza, ya kaza, ya kaza. Muna gane ha? Abu na uku, al-ihtimamu bi salatin laili wa huwa al-qiyam. Wato an nuna mana muhimmancin sallar dare. Bai kamata a ce mutum baya sallar dare ba. Sallar dare tana ƙara lafiya, tana ƙara tsoron Allah, tana ƙara wato dai abu ne na salihai. Salihan bayi suna yin sallar dare, kar ka yadda baka yi. Shi yasa Allah yake ban waɗansu mutane ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'maluna. Mana suna nesantar da jikinsu daga shimfiɗinsu a cikin dare, ba abin da suke sai bautata wa ubangijinsu, suna masu sare da rahamarsa, suna jin tsoron azabarsa. Sannan abin da Allah ya ba su na dukiya suna ciyarwa. Aka ce wata rai bata san me aka ɓoye ba wanda za a ba su a ranar alkiyama wanda zai sa idan su ji daɗi, amma nan sakamako ne na abin da suka aikata. Shi yasa aka ce da Annabi sallama wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Aka ce sallah, saboda sallar dare tana cire mutum tsoro. Abin da zai ba mutane tsoro kai ba zai baka tsoro ba. Wata magana da wani ba zai iya faɗa ba kai sai ka faɗa kawai, saboda baka jin tsoron abin da zai biyo baya. Wala ya khafu uqbaha. Muna gane da haka ne ake yin da'awa. Ba a san da'awa mutum ya zama yana da tsoro, ko tsoron a ce baka yi ba daidai ba, ko tsoron a ce a'a in dai gaskiya ne kai. Abdullahi dan Abbas ya zo zai sallar juma'a, a sallar gawa, yayi karatun Fatiha da sura a fili. Yace na yi wannan ne dan su san cewa sunna ne kuma gaskiya ne, dan mutane san wannan abin da na yi sunna ne kuma gaskiya ne. Haka ake da abin da yake addini ne a bayyana da shi. Yasa Allah ce da manzo Allah fasda' bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in. Ka bayyanar da abin da aka ma umarni, ka kauda kai daga mushrikai, mu za mu isar ma da duk wani mai izgilanci. Shi yasa lokacin da zaka faɗi gaskiya, kai tunanin cewa wai wani ba zai zo ya kare wannan gaskiyar ya ce ƙarya ba ne. Wani ma dan kar a karɓi wannan gaskiyar taka sai ya ma sharri, sai ya ma kage, sai ya ce ma kaza. To daga ran da kuma mutum ya fara ma sharri da kage, daga ranar ka gama da shi. Muna gane ha? Daga ran da mutum ya ma sharri da kage, to daga ranar ka gama da shi. Shi yasa za ga hatta Annabi salama ai mutane suna gaya mai maganganu da baya jin daɗi, amma ba ƙarya ta yi suke ba, suna faɗar wannan maganganun ne a babun sharri. Kad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun wa laqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimati llahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Na ce mun san yana damun ka abin da suke gaya ma, su ce ma sahirun kadhab, su ce ma majnun, su ce ma sha'ir, su ce menene baliftara, su ce ma bal huwa baliftara bal huwa sha'ir, sai kirkiro waye mawaki ne. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikra, sai suka ce innaka lamajnun. Dole suna gaya manzala su ce sahirun kadhab. Me yasa suka ce mai sahirun kadhab? Saboda a ja'ala al-alihata ilahan wahida, so yake ce Allah ƙwaya ɗaya ne. To ko gaskiya ka zo karke so a yi, To ka sani sai an zage ka, sai an ma isgilanci, sai an ma sharri, sai an ma kage. Allah sai ba manzon Allah tabbas zai ce fa innahum la yukadzibunaka, wallahi a cikin ran sun san gaskiya ka faɗa, ba ƙaryata suke ba. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, sai dai azzalimai suna jayayya ne da ayoyin Allah. Yace wallahi hakika an ƙaryata manzanni da yawa kafin kai, amma fa sabaru ala ma kudzibu, suka yi haƙuri akan ƙaryata sun da aka yi. Muna gane ha? Aka cutar da su har sai da taimakon mu ya zo musu. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Da haka labarin manzanni ya zuma, an yi annabuwa ne kage da sharri kaza dan abu shi gaskiya. Mutane su kuma abin da suka kasa ganewa, ita gaskiya sunanta gaskiya, kana faɗarta wallahi Allah yake jefa ta a zukatan bayan Allah su gamsu cewa wannan gaskiya ce, ba kai ne ba. Wa ma ramaita id ramaita walakinna Allah rama. Kai dai ka faɗi gaskiya kawai ka ja baki kai shiru. In ka faɗi gaskiya ka ja baki kai shiru, Allah ne zai jefa wannan gaskiya cikin zukatan bayin Allah masu hankali masu tsoron Allah. To kai kuma kana da hankali, duk wanda ya fito yayi zagi, ya faɗi maganganu, ya sharri, ya kage, to sai ka ja baki kai gum. Wai wani ya ce wa kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran la asbaha as-sakhru mithqalan bi dinari. Wai da ce duk karen da ya mun haushi sai na ɗauki dutse na jefe shi da shi, lalle ku da dutse ya kai darajar dinari inda zan yi wannan. Amma tunda me yasa zan kula shi? Wani ya ce awa kullama tanna adh-dhubabu tarattuhu inna adh-dhubaba idan alayya karim. Wai da za a ce duk kudan da ya zo mun kuka, ya mun kuka sai na kai mai duka, to lalle ku da wannan kudan yana da kima a wajena. Amma tun da wannan kimar ya gama ihunsa kawai ya tafiyarsa, ya gama ihunsa kawai ya tafi, to me zai faru? Ba abin da zai faru. Wannan zamanin da kake gani wallahi sai ka yi taka tsantsan a cikinsa. Wannan zamanin ba da kowa ake yadda ba, ko malami ba da kowa za ka yadda ba. Duk malamin da ba zai kai ka kan Qur'ani da sunna tsantsa ba, akan fahimtar sahabbai da tabi'ai, kai watsi da shi. Manzo Allah ya ce sayati alan nasi sanawatun khadda'at, waɗansu shekaru na yaudara za su zo. Yusaddaqu fiha al-kadhib, za ga mutum makareci ne amma sai a gaskata shi. Wa yukadhabu fiha as-sadiq, ga mutum da gaskiyarsa amma sai a ƙaryata shi. Wannan ya zo da ƙarya an gaskata shi, wannan ya zo da gaskiya an ƙaryata shi. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, za ga ana ɗaukan amana ana bawa ha'ini. Wa yukhawwanu fiha al-amin, mutumin da yake da amana sai a kyamunce masa, sai a ci amanarsa. Manzo Allah ya ce wa yantiqu fiha ar-ruwaybida, a wannan zamanin za ga mutanen da suke ruwaybida. Ruwaybida tasgiri ne na rabida. Sai manzo Allah sallama aka tambaye shi me ruwaybida, sai ya ce ar-rajulu tafih yukallimu fi amri al-amma. Za ga mutum wato mara kima, bai kai ba, iliminsa bai kai ba, shekarunsa bai kai ba, wadatarsa bata kai ba, ba shi da wani abu da za a gaskata shi da shi, amma sai ya zo ya ɗauki matsala ta gaba ɗaya ya zo yana magana a kanta, yana analysis, yana zagin wanda ya ga dama, yana cin mutuncin wanda ya ga dama, kila dan an bashi kuɗi, kila dan yana neman matsayi a gurin wasu, amma shi ya san ba dan Allah yake ba. In dan da Allah yake ai ya san ga inda gaskiyar take. A riwayar Imam Ahmad ya fassara ar-rajul tafi da al-fuwaisik, jam'i ne na fasik, sorry, tasgiri ne na fasik. Kaga mutum fasiki, kowa ya san fasiki ne, in ana gada fasikanci ya gada, amma sai ga shine zai zo ya ringa analysis akan mas'ala ahamma wanda manyan malamai ne ya kamata su fito su yi bayani akan ta. Wani gurin ya ce ar-rajul safihu, mutum wawa, kana ganin wannan kasan wawa ne, amma ya takallamu fi amril amma. To wannan zamanin da ke ciki yanzu, wannan zamanin da ke ciki, hatta addini fa yanzu an mai da shi siyasa. Addini ya zama siyasa. Kana shiri da wannan to za a yi kaza, baka shiri da wannan ba za a yi kaza ba. Addini fa, wanda shi addini da dalili ake gane shi.
Qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwihi. Allah ya ce, annabi ya ce, duk wanda ya faɗi wannan to shine mai gaskiya. Amma addini yanzu ya zama ra'ayi. In su wani suka zo suka ce kaza, kai kuma ka ce kai a ganinka kaza ne, to nan kayi laifi, dan su wannan nan ba a saba musu. Ba a saba musu. Shi kuma Allah abin da ya ce wanda ba a sabawa, Allah da manzon Allah ne kadai ba a sabawa. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Ya ko dan ɗaukar imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi majibunta al'amuran ku. Malamai suka fassara majibunta al'amura da al-ulama wal umara, malamai da kuma wa da shugabanni. To da malamanka da shugabanninka za su iya kawo abu ka ce ba daidai ba ne a iya fahimtarka. Su kuma in suna so wannan abun ya zama daidai, to hujja za su kama. Sai su a'a daidai ne saboda aya kaza, saboda hadisi kaza, saboda magabata kaza. Dan Allah ce in kun yi fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja'in ja, zaka yi ja'in ja da Allah? Zaka yi ja'in ja da manzon Allah? Kaga zaka iya yin ja'in ja ne da suwa ulul amri, shugabanni da malamai. To me Allah ya ce mana a matsayin mu na musulmi Ahlus sunna, in ka saba da malaminka ko shugabanka akan wata qadiyya ta addini, babu zagi, ba ka rena shi ba. Kawai farudduhu ila Allah war rasul, kuma da wannan matsalar zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah. In kai wannan shi kenan, sai a duba wa Qur'ani da hadisi yake goyon baya. To wanda Qur'ani da hadisi yake goyon baya shine mai gaskiya. In an ce shine mai gaskiya, ba shine mai gaskiya ba, Qur'ani da hadisin ne suke da gaskiya. Da haka ba zai ji cewa ya kayar da manyansa ba, a'a, Qur'ani da hadisi sun kayar da malamai na da shugabannina. Na lame damuwa nan? Ba damuwa. To an mai da addini siyasa. Kawai in gaya magana sai ka yadda. Ga sayyidina Abubakar ya ce ba a bawa kaka gado. Ibn Shu'ba sun kai sayyidina Abubakar ne? Amma me yasa suka ce mai ga addinin wannan abin da yake akai ba addini ba ne? Da Allah muna gano nan? To da haka aka addini ya zama dalili ne. Shi yasa suka ce fanzur li dhatil qawli la lil qa'ili fal haqqu maqbulun walau min jahilin. In zaka kalli magana, kalli ita maganar mecece ita, hujja ce, amma ba wanda ya faɗa ba. Wanda ya faɗa zai faɗa daidai, zai iya yin kuskure. Malam wane, Sheikh wane, waye wane zai iya faɗa kuskure. Da haka ba shi za ka kalla ba, a'a, maganar za a kalla. Shin wannan maganar daidai ce? In daidai ce, to ita ake kalla, ko da jahili ne ya faɗe ta. Da Allah mun gane? Shi yasa sai ka zo an ce ma wai in za a karɓi magana a gurin mutum, sai a ce ma ai wannan fasiki ne, ba yahude ne, ko a ce mawaƙi ne. Mawaƙi ya faɗi gaskiya ba a karɓa? In ba yahude ya faɗi gaskiya ba za a karɓa ba? Ku ba ni ansa mana. To shaidan ma ya faɗi gaskiya kuma an karɓa. Kada ko hadisin yana cikin Bukhari, hadisin Abu Huraira, hadisin zakatul fitr. Ya zo zai ɗiba, nan Abu Huraira ya kama shi ya mai ƙarya. Na biyu ma ya ce shi talaka ne, fakiri ne, yana da iyali. Da ya zo na ƙarshe da ya kama shi, ya ga ba zai sake shi ba, sai ya ce to zan ka sake ni, zan gaya ma wani abu. Ya ce ayatul kursiyu in ka karanta ta za ka kwanta, Allah zai ajiye ma mai gadi, mala'ikan da zai gadin ka har gari ya waye. Da ya zo manzo Allah ya sake tambayar sa a na uku, ya ce da Abu Hurairah, ya kai da mutumin ka jiya? Ya ce ai na riƙe shi, amma ya ce zai bani addu'a, kuma ya bani, ya ce in dai na karanta ayatul kursi zan yi bacci, Allah zai ajiye min wanda zai gadi na har gari ya waye. Manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. A nan gurin gaskiya ya gaya ma, amma mugun makareci ne, ala wazni fa'ul. Nan shaidan ya faɗi gaskiya a karɓa. Dan haka ko kafiri ne ya faɗi gaskiya, in dai gaskiya ce to za a karɓa. Dan gaskiyar za a kalla ba kafircinsa ba. Kuma shi addinin musulunci da ya ce ma wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, addinin musulunci habba yahude sai da ya saukar da ayoyi biyar ya kare shi. Ga karanta tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, za ga kata da ya kama mana kissar mutumin da ya ɗauki abu ya kai ta gidan wa? Gidan Bayahude. Har za a yi hukunci akan Bayahude, Allah ya saukar da aya guda biyar ya kare wannan Bayahudan.
Duk da cewa ba Yahudi Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Mutanen da suka bi gaba da kiyayya da musulmi su ne wa Yahudawa, sai waɗanda suke mushrikai. Yahudawa su suke gaya wa Allah maganar da in aka wato Yahudawa da Nasarawa sun faɗa wa Allah maganar da in aka faɗe ta sama da ƙasa so take ta kyakkece a tashi duniya baki ɗaya. Waqalat al-yahud wan nasara suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yahuda da Nasara suka ce mu ne ƴaƴan Allah. To in aka ce Allah yana da ɗa, sama fushi take ta kyakkece, ƙaso take ta rushe dan a tashi duniya. Haka Allah ya gaya mana cikin littafinsa, takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahman 'abdan laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. To amma tare da wannan ba Yahuda yana da gaskiya, sai Allah ya saukar da ayi guda biyar cikin suratul Nisa ya bashi kariya. Ya fara daga inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima wastaghfirillaha inna Allaha kana ghafurar rahima wa la tujadil 'anil ladhina yakhtanuna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima yastaghfuna minan nas wa la yastaghfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Haka Allah ya saukar da wannan ayoyin ya kare ba Yahudi. To mu addinin mu abin da ya koya mana, za mu karɓi gaskiya daga kurin kowaye. Dan ko kafiri ne kai ba kai shaidan kafirci ba, kuma an karɓi gaskiyarsa. Sannan duk wanda yake da gaskiya ko ba Yahude ne, addinin mu ya nuna cewa a ban masa gaskiyarsa. Da Allah mun gane? To da haka ake yin addini. Shi sa ga wata mas'ala ana ta tattauna ta. A wallahi ni Allah ya sani ina yin wannan magana ne ba dan kalubalanci kowa ba, ban ma isan kalubalanci kowa, ban kai ba a ilmance, ban kai ba a shekaru, ban kai ba a komai, ban kai ba. Amma duk abin da aka yi in baka gane ba, dole zaka ce ba gane ba, dan shugabanninka da malamanka su ma bayanin da za ka gane. Na saurari lakcar wani babban malami da ya yi a Abuja. Dalilin sauraron ta shine dan na ji dalilin da zai gamsar da ni cewa Quranic Festival gaskiya ne. Wallahi na yi wannan ne dan haka. To amma iya abin da na ji sai na fahimci wani abu guda ɗaya. Za ga shugaban Izala ɓangaren Jos ya yi maganganu marasa kyau a kan sai shugaba Bala Lau, wanda shugaba Bala Lau kowa ya sani mutumin kirki ne, mai sanyin hali, mai tausayi. Wannan maganganun bai kamata a yi su a kansa ba. To a cikin lecture sai na ga an yi raddin wannan magana. Abu ɗaya da na fahimta kenan a ciki. Abu na biyu, sai aka ce Quranic Festival an yi a ƙasa kaza, an yi a ƙasa kaza, an yi ƙasa kaza. Ni kuma a gani na dan an yi a wannan ƙasar da wannan ƙasar da wannan ƙasar, ni ba hujja ba ne a wajena. Abu na uku, akwai manyan malamanmu da aka ce sun yarda da abin. To a addini, a iya fahimta ta, wannan ba hujja ba ne. Dalili shine an danganta abin da Qur'ani, amma daga baya an cire festival, an sa celebration, an sa convention, sorry, an sa convention ko ba conference ba, an sa convention. To sai na tuna wata ka'ida, wai suka ce wai al'ibratu bil haqa'iqi la bil musammayat. Wai inda za a lura da abu, ba wai haƙiƙanin abin za a duba, ba wai sunan da aka bashi ba. Ko an kira shi festival ko conference ko convention, duk ɗaya ne. Shi sa ma suka ce wai taghyirul asma la yughayyirul ahkam. Canjawa abu suna baya canja hukuncinsa. Misali, mutum yanzu in ya shirka sai ya ce tawassuli yayi, shirka ne ko ba shirka ba? Shirka ne. In mutum ya je ya roƙi wani Allah sai ya ce so wani Allah ya roƙa, ana roƙon wani Allah, sai ya ce a so nake kusantan ni ga Allah, kaga ya canja mai suna ko? Shirka ne ko ba shirka ba? To shine taghyirul asma la yughayyirul ahkam. Na Allah mun gane? To sai na karanta a fatawa ta Uthaymin, Sai ya fassara, sai ya biɗa fassara guda biyu. Fassara ta farko shine yin abin da Allah bai shar'anta ba. Sai ce an samu wannan ne a cikin ayar am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'lam bihi Allah. Ko suna da wani abokin tarayya da suka sa Allah ne wanda suke shar'anta musu abu. Sai ce to biɗa shine yin abin da Allah bai shar'anta ba. Ma'ana ta biyu da ya bawa biɗa, sai ce biɗa shine yin abin da Allah da manzon Allah ba su shar'anta ba, sannan kuma khulafa'ur rashiduna ba su ba. Yace dalilin wannan shi kuma wannan tarifin shine alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz. To sai na tambaya ma har yanzu wallahi da gaske nake, ni dan almajiri ne kai, ban ma kai daraja almajiri ba, ba abin da na sani. Amma ni abin da nake so kullum in zan yi addini to in tabbatar sunna ne. Na kaga Quranic festival ko dai ya zama addini, in ya zama addini to shin sunna ne ko biɗa? Ya mun gane? A gayyato mutane a tare a wani guri da 'yan izala da 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya, wasu ma suna ƙara da 'yan shi'a da 'yan ƙalaƙato. To wannan za a yi ne saboda addini ne? In addini ne dole magabatan farko sai sun fara yi. Ni kuma iya ɗan ilimi na ba wani karatu ne na a zo a gani ba, amma ɗan ilimi na ban ga inda magabata suka sai a yi wannan ba. Wallahi so nake in dai addini ne wani ya sanar da ni. Kuma la zan dawo nan majalisin ce a hirɗin mu sunna ne wannan taron, amma ba zan faɗa kawai ha kawai ba, sai da dalili. Tambaya ta biyu da ne a wancan karatun sai ce ko kuma ba addini ba ne, to shin za a iya yin wani abu da ƙur'ani ko ba addini ba? Na mun gane? Sai nake neman sani. Wallahi ba wanda nake kalubalanta, ban isa man kalubalanci wanda suke kan wannan abun ba. Shugabanni na ne, malamai na ne, jagorori na ne, amma matsala ta shine ban gane ba. Wallahi ban gane ba, kuma da gaske ban gane ba. Shi yasa ina son dan Allah in akwai wanda ya sani, ko cikin ku ɗalibai, ko cikin wanda suke sama da ni, ko na sama da na sama na, in akwai wanda zai iya warware min wannan matsala, wallahi ina buƙata. Amma kawai na yadda bayan ga abin da shari'ar ce, wallahi ba zan yadda ba, sai da dalili. Inda dalili zan yadda. Shi yasa za gani ba zan taɓa yadda akan wannan matsalar in ce wani mutunci ba. Abin da yasa ma nake yin ta a fili, dan a fili ake yin ta. Dan duk wanda ya tashi magana ma sai ya tara mutane. Eh mana, to tun ana yin ta a fili, ni ma zan yi ta a fili. Amma in babu ansar wannan, ni a guri na Quranic festival ko convention kuskure ne, ba daidai ba ne. Wannan shine matsayina. Amma an bani amsoshin nan, an ƙara min ilimi, an sanar da ni, wallahi wallahi zan yadda. Amma ni kaina yanzu na gamsu ba wani za a yi wa kamfen ba, na gamsu ba wasu za a ba kuɗi ba. Duk wani abu da ake tunani mara kyau na gamsu. Kawai abu ɗaya ban gamsu ba shine addini ne. In addini ne, ina dalili? A'a, ba addini ba ne. To in ba addini ba ne, shin dama ya dace a wani abu da ƙur'ani ba addini ba? Shi kenan, ni shi ne tambaya ta. Allah ya sa mu dace. Abu na huɗu, muhafazatu sahaba ala qiyamil layli wan nawafil bi'amma. Mana kiyaye wadda sahabbai suke wa tsayuwar dare da kuma nafila. Mu ma sai mu dage mu ringa yi. Abu na biyar, salatul layli anwa. Sallar dare nau'i nau'i ce. Wani za ga an yi raka'a 8 a jere, wani 4 a jere. To amma afdaluha an takuna mafna mafna, wacce tafi shine a ringa raka'a biyu ana sallama, raka'a biyu ana sallama. Abu na shida, taqdimu shaf'i ala alwitri. An fi so a fara gabatar da shafa'i, shine sallah raka'a biyu, sannan me, sannan ayi wutri. Ba a fara yin wutri sannan ayi bibiyun ba. Mun gane? Abu na bakwai, salatu akhiril layli alwitr fa biha tukhtam. Cewa ita sallar ƙarshen dare ita ce wutri, da ita ake cika sallar dare. Wa annal witra yakunu bi wahida, ana yin wutri ne da raka'a guda ɗaya. Na tara, intiha'u salatin layli bintiha'il layli. Sallar dare tana karewa ne in dare kare alfijir ya keto. Wa zalika inda tulu'il fajr sadiqi, shine lokacin da alfijir na ƙarshe wanda daga shi sai sallah zai bullo.
Abu na goma, idza tala al-fajr, idan al-fajr ya keto, wa baqiya sawad, irin wanda za ga sama ne haka ƙasa babu haske, to fala yu'addu min al-layli. In al-fajr ya keto ba za a sai kuma ga duhu, amma al-fajr din ya keto, to ba za a ce dare ba ne duk da wannan duhu. Da mun gane. Al-hadithu as-sabi'u wal 20 ba'da al-mi'a, hadisi na 27, na 127. Ana Aisha radiyallahu anha qalat: min kulli al-layli kad awtara Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min awwal al-layli wa awsatihi wa akhiri, wantaha witruhu ila as-sahri. Aisha radiyallahu anha tarwaito wannan hadisi. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Witri, Muslim ya fitar da shi a Kitabu Salatil Musafirin. Aisha take cewa min kullil layli qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin kowane dare, kowane awa na kowane dare manzo Allah ya wutiri. Min awwalil layli, a lokacin da manzo Allah yake wutiri a farkon dare, wa awsatihi, da tsakiyar dare, wa akhirihi, amma ƙarshen rayuwarsa kuma sai manzo Allah wutirin sai kare a ila sahar. In an ce as-sahar, lokacin sahur. Kaga daga shi sai me? Sai fitowa alfajir, sai sallah, ma'ana ƙarshen dare. Manzo Allah ya dawo yana yin wutirin sa a ƙarshen dare. Amma in baka da himmar tashi cikin dare, to kana yin sallar isha ma kai wutirin, kai shafa'i da wutirinka. Amma in zaka tashi da daddare fa, ka bari sai ka yi ta a ƙarshe. Abu uku za mu fahimta cikin wannan hadisin. Fadlu Aisha radiyallahu anha haythu naqala lana ahwal ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi baiti. Falalar Aisha, yadda ta nakalto mana yadda halin manzala sallallahu alaihi yake a cikin gidansa. Da ba nan ita ba, da ba za mu san wannan ba. Abu na biyu, jawazul witri fi ayyi waqtin min al-layli, halaccin yin witri a cikin duk wani lokaci na dare ya halatta, ko farkon dare ko tsakiya ko ƙarshe, amma wanne ne fi ƙarshe? Da alamun gane. Abu na uku, bayanun tiha'il witri bin tiha'il layli. Wannan hadisin yana mana dare na ƙarewa, witri ya ƙare. الحديث الثامن والعشرون بعد المئة، عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 13 ركعة، يوتر من ذلك بخمس، لا يجلس في شيء إلا في آخرها. Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta rawaito wannan hadisi, hadisin da Imam Muslim ya rawaito shi. Sharaɗin Abdulgani Al-Maqdisi shine zai sa hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akai, muna fatan mun gane. To amma shi wannan hadisin da muka karanta yanzu, Muslim ne ya rawaito shi, Bukhari bai rawaito shi ba. Haka Az-Zarkashi ya nakalto a cikin Annukat cewa Abdul Haqqi a cikin Al-Jam'u Bayna Sahihain ya faɗa cewa innal Bukhari lam yukhrij hadha al-hadith. Imam al-Bukhari bai fitar da wannan hadisin ba, ina fatan mun gane, a sa alama. Duk da Humaidi ya ce wannan muttafaqun alaihi ne, amma a'a, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Abinda hadisin yake cewa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli 13 raka'a. Manzon Allah yana yin sallah a cikin dare raka'a 13. Raka'a 13. Yutiru min dhalika bi khamsin. Amma fa in zai yutiri, biyar yake yi a jere. In ya takwas ɗin farko, ko da biyu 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 ne, to in zai yi wutirin sai biyar a jere. Ya ke biyar, la yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha. A cikin wannan raka'a biyar din baya zama sai a raka'a ƙarshe. Ya raka'a ɗaya, ya miƙe ta biyu, ya miƙe ta uku, ya miƙe ta huɗu, ya miƙe ta biyar, sannan sai ya zauna ya me ya ta yayi sallama. Na alamun gano nan hadisi ne a cikin Muslim. Abu uku za mu koya shi ma cikin wannan hadisi. Mudawamatur rasuli ala salati 13 raka'a fil layli. Manzo Allah ya dawama, ya dimanci yin sallah raka'a 13 a cikin dare, illa fi ahwalin nadiratin yanqus wala yazid. Sai dai waɗansu wani lokuta ɗan kaɗan manzo Allah yana ragewa daga 13, amma baya ƙara daga 13. Da haka ne in ka ɗauko hadisin raka'a 11, suka ce manzo Allah baya wuce raka'a 13 ko raka'a 11 A sallar gida. To gashi ya ce kuma mathna mathna. To wannan ne yasa malamai suka yi saɓani. Wanda suka ce mathna mathna, ko raka'a nawa kake so kai zaka yi cikin dare. Alfijir kana ganin zai keto, sai kai raka'a guda ɗaya. Zaka yin 20, zaka yin 10, zaka yi 15, ina batun mun gane. Amma waɗanda sai suka ce a'a, hadisin Aisha da ce ma kana yazidu fi ramadana wala fi ghairihi min 11 raka'a, manzo Allah baya ƙari akan raka'a 11. To kuma ga hadisin raka'a 13. To sai aka ce to ai ta biyun raka'atul fajr ce, 11 yake yi kawai, amma raka'atul fajr ita ce sai aka haɗe ta da 11 dare sai ta zama nawa? 13. Wasu kuma su ce a manzo Allah in ya tashi akwai su nafila raka'a biyu marasa tsayi da yake farawa da su, marasa tsayi da yake farawa da su. Muna gane ha? To sai da su ne aka hada da wannan 11. Almuhim dai manzo Allah baya wuce raka'a 11 ko 13. Amma wanda ya raka'a 21 ko yayi 23 ko yayi 19 ko yayi 17 ko yayi 15, sallar ta yi, saboda hadisin salatul laili mathna mathna. Allah ya sa mun gane. Babu dhikri aqiba sala, babun da ya magana akan zikiri bayan ka gama sallah, me da me ake karantawa? Fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Idan kuka gama sallah to sai ku ambaci Allah a tsaye ko a zaune ko kuna kushin gide. Ana gama sallah me ake yi? Zikiri. الحديث التاسع والعشرون بعد المئة عن عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال ابن عباس كنت أعلم إذا انصرفوا بذلك إذا سمعته. وفي لفظ ما كنا نعرف انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا بالتكبير. Daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa da wani hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan, Muslim ya fitar da shi a Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah. Riwaya ta biyu da aka ce qala Ibn Abbas, Bukhari ya fitar da ita a Kitabul Adhan, a da aka ce wa fi lafzin, afwan, da aka ce wa fi lafzin, to Bukhari ya fitar da ita a Kitabul Adhan, babu dhikri ba'da salah. Amma lafazin ta shine kuntu a'rifu, ba ma kunna na'rifu ba. Shi a cikin Bukhari kuntu a'rifu a'rifun qida'a salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa aw ma kuntu a'rifun qida'a salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa bit takbiri. Nan kuma ma kunna ya ce su, a cikin Bukhari ya ce ni, shine kawai bambanci. Abdullahi dan Abbas ya ce anna raf'a sauti bidhikri hina yansarifu an-nas min al-maktuba. Daga murya da mutane suke in sun gama sallar farilla, astaghfirullah, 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 allahumma anta salamu minka salam, daga sautin da suke suna karanta wannan. Abdullahi dan Abbas yake cewa haka ake yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce ana gama sallah za a ji zikirin mutane, kowa yana yin nasa ya tashi sama. Ma a wani Abdullahi dan Abbas ya ce kuntu a'lamu idan sarafu bidhalika, ina gane in sun gama sallah da wannan idan sami'tuhu in na ji shi. A wannan lafazin ya ce ma kunna na'rifun qida'a salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu kasance muna gane gama sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba illa bit takbiri, sai kabbarori da suke yi bayan sallama. To a nan za mu koyi abubuwa guda huɗu. Na farko, mashru'iyyatu dhikri ba'da salati wa mustahabbun mutaakkid. Shari'a ta nuna mana mai zikiri bayan an gama sallah. Na biyu, adh-dhikru bi sautin murtafi'in kana alamatun lintihai min as-salah. An za ku yi wannan zikirin mutum yayi da ƙarfi, wannan alama ce cewa an gama sallah. Na haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa ko? Na uku, jawazu qabuli riwayati as-sagiri li'anna ibn Abbas kana sagira. Yace wannan hadisin ya nuna halaccin a karɓi riwayar yaro. Malaman hadisi sun yi magana wajen karɓar riwaya daga yaro. Wasu na ganin a'a, yana yaro zai iya tahammuli, amma a da'i sai bayan yayi hankali.
Muna gane ha? Amma nan sai malam ya hujjar cewa wannan hadisin hujja ne akan cewa yaro za a iya karɓar riwayarsa. To waɗansu sun sa shekaru, wani 5, wani kaza da sauransu, domin lokacin Abdullahi ɗan Abbas yaro ne. Abu na huɗu, dalilun ala adami wujudil, wato wannan hadisin dalili ne akan samar da jiyarwa, akan kajiyar da wannan zikirin da ake yi. Muna gane ha? Ma'ana ka faɗa da ƙarfi a ji. Wannan hadisin dalili ne akan haka. To sai malamai suka yi saɓani. Wani saɓani suka yi? Iktalafa ulama'u fil jahri bizikri ba'da inqida'i salati. Daga sauti bayan an gama sallah da zikirin da ake yi bayan sallah. Da haka abin da yafi daidai shine abin da Imamu Shafi'i ya faɗa. Imamu Shafi'i yake cewa annahu jahara waqtan yasiran hatta ya'lamu ashabuhu sifata dhikri la annahum jaharu da'iman. Cewa wato an bayyanar ne wani ɗan lokaci kankani, ba wai ai ta ja ana faɗa ba, har mutane su gane cewa ga yadda zikirin yake. Ma'ana ba dawwama aka yi ana yin haka ba. Ma'ana lokacin ana bayyanawa ne don kowa ya riƙe zikirin, kowa ya iya. An gane? Amma ba wai dawwama suka yi suna yin daga wannan sautin ba. An bayyana ne a daidai lokacin don a iya. Don mutane sun iya kuma ba sai sun ɗaga sauti, kowa ya koma gefe ya dinga yin zikirinsa. Haka Imamun Nawawi da sauran wasu malamai suka faɗa. Allah ya sa mu dace. To da haka ake yin addini. Shi addini dalili ne da hujja. Muna gane? Kullum ka sa wannan a idanka. Duk abin da za a yi to ya zama akwai dalili a shari'a. Ko menene? Kuma lokacin da za ka yi wata tambayar ko kuma a yi wani abin ka ji cewa baka gamsu da shi ba, to a daidai wannan lokacin kuma za a malamai masana za su ringa fito da bayanai, su ringa fito da bayanai, sai kwakwalwarka ta kunce don ana faɗa ma abin da baka sani ba. Amma da ka yi shiru fa ba za ka samu wannan ilimin ba. In ka shiru ba za ka samu wannan ilimin ba. Wallahi shi sa idan abu mu gane ba, ko da malamanmu ne suka faɗa, sai mu ce a'a, ba mu gane ba. To me yasa zan ce na gane abin da ban gane ba? Saboda yanzu kamar yadda nace, yanzu an maida addini siyasa. Idan malam ya faɗi magana, malami na ne ko jagora na ne, ko da fa na ji bata yin ba, sai dai ne shiru. Kaga a fakaice mun koma yan dariƙa. Haka yan dariƙa suke. Abin da zai ɓata shehi da muridi shine lima. Amma Annabi sai salama, sahabbai suna tambayar sa lima. Manzala da ya ce ya ga mafiya yawan in wutar jahannama mata ne. Muna ganewa? Da ya ce ya ga mafi yawan in wutar jahannama mata ne, sai sahabbai suka ce lima ya ma'aikin Allah, saboda me? Shine ya ce yakfurna al'ashira wa yakfurna al-ihsana. Suna butulcewa miji, suna butulcewa kyautatawa. Manzo Allah ya ce da zaka ɗauki nauyin mace kai mata hidima tsawon shekara guda, ran da ka bata sai ce ni ba abin da ka taɓa mun. Da Allah ba haka suke ba? Haka suke mana. To dan Allah da sahabbai ba su ce da manzon Allah me yasa kace kaza ba, da zai ba su wannan ilimin? Ba zai ba su ba. Shi sa kar mu yadda mu zama irin kamar wato waɗansu mutane kamar stooge, irin kamar yadda dai yan bid'a suke, da abin da shehi ya faɗa gaskiya ne. A'a, ni na tabbatar zai wahala malami na sunna ya faɗi magana babu dalili. To kai in ka ji ba ka ji dalilin ba ko ba gane dalilin ba, sai kai tambaya cikin ladabi. In an gaya ma dalilin ba shikenan ba? Ai da ba so kake ka kura wani ba. In ma so kake ka kura wani, ka isa ne? Ba kai sai kura kowa ba. Amma ba laifi ba ne in ba gane ba ka ce ba gane ba. To abin da zai baka mamaki, sai ga waɗansu matasa ahli sunna kamar Togs. An san Togs ko? Sai ka ce yan daba. Ana faɗar abu ba gane ba, to zagi ne zai biyo baya. Dan Allah na zagi taɓa gyara al'amari? Dan Allah zagi yana gyara abu? Baya gyarawa. Allah fushi ya halicce mu. Yau in ka saba ma Allah, in Allah ya fushi zai iya kashe ka, zai iya zare ma spinal cord, ka zo ka ƙara rayuwarka a kwance. Duk abin da Allah yake so ya da kai zai yi da kai. Allah ko wanda zai hana Allah?
Amma Allah sai ya ce da kafirai, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujja in kuna da gaskiya. In sun ƙara kawo hujja, in sun kasa kawo hujja, shikenan. Shi sa Qur'ani ya koyar da tattaunawa. Qur'ani ya koyar da tattaunawa. Shi sa Allah in kafirai suka zo da wani abun, Allah da hujja yake karya su, tare da cewa yana da ikon ya di yadda ya ga dama da su. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Wani ne ya sha giyar kafirci ta ishe shi, wani na bin sa bashi ya ki biyan sa, kuma ya ce masa an je lahira ma kai za a bani ƴaƴa, za a bani dukiya, kuɗin naka an cinye. Ya faɗi wannan, ya ce an je lahira ƴaƴa da kuɗi za a bashi. Kaga ai yayi da'awa ko? To sai Allah ya tambaya, ya ce attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Wai shi da yake faɗo wannan maganar gaibu ya hango? Kaga ƙarya ne, bai hango gaibu ba. Am ittakhadha inda ar-rahmani ahada, ko sun yi alƙawari da Allah haka Allah zai masa? Kaga Allah bai masa ba, to ƙarya yake kenan. Ubangijin halittu da halittarsa ya faɗo ta magana, ya kayar da shi da hujja, ya kayar da shi da hujja. Sai kai ne zaka ce an saba ma? Muna gane ha? Da suka ce lan tamassana an-naru illa ayyaman, sai Allah ya ce qul attakhadhtum inda Allahi ahada falam yukhlif Allahu menene ahada am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Kaga nan ma hujja ce. Shin kun riƙe alƙawari ne a gurin Allah cewa wuta ba za ta taba ku ba? To ba wannan alƙawarin tsakanin su da Allah. In ku kun yi wannan alƙawarin, ai falan yukhlifa Allahu, Allah ba zai warware alƙawarin sa ba. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko dai kuna faɗi ne game da Allah abin da ba ku sani ba? Eh, haka ne. Ba shi kenan magana ta kare ba? Kar mu yadda. Wallahi malamanmu suna da kima, suna da darajar da malami ko kuskure yayi a ilimi yafi ƙarfin ka zage shi ko ka ci mutuncinsa. A'a, ba wannan. Malaminka ne, shugabanka ne, dole ka girmama shi, ka mutunta shi, ka yi abin da yake so ka yi, matuƙar ba sabo ba ne. Amma in abu ya zama ba daidai ba ne, to ana gyara malami ta hanyar da ta dace. Sai kai tambaya, malam ya ake kaza? Shin malam abu kaza sunna ne ko bid'a ne? Wannan akwai laifi a ciki? Babu laifi a ciki, sai dai ba addinin musulunci muke ba. Kuma sannan yin wannan tambayoyin ne shine zai kawo abin da ake kira check and balance. In malami zai karatu sai ya nutsu, ya yi tattali, sai zo ya gaya ma abin da yake daidai ne gwargwadon iliminsa. In ka ji wani ba daidai ba, wallahi kuskure ne da takaituwar ilimi. Kuma dama Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba mu da wanda suka fi malaman mu. Malaman mu tamkar suke da iyayen mu. To amma ko iyayen mu ka'ida shine ba za su saka kai laifi ba, ba za su saka kai shirka ba. Da Allah ya ce wasainal insana biwalidayhi husna, sai ce mai wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wani gurin ya ce wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Sai ce mai wa in jahadaka, nan ba litushrika ba, sai ce ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ashe da iyaye za su ce kai sabo, ba za ka yi ba. Da za su ce kai bid'a, ba za ka yi ba. Da malamin ka zai ce kai sabo, ba za ka yi ba. Da malamin ka zai ce kai bid'a, ba za ka yi bid'a ba. Saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, innama ta'atu fil ma'ruf. Da Allah mun gane? To da haka ne duk wani abu na addini ake tattauna shi, ake kuma fahimtar sa. Allah ta'ala ya samu dace. Yace na karanta makon na arifin qada salati rasulullah, na fasara ko? Okay. Al-hadithu 30 ba'da al-mi'a, hadisi na 130. An Warrad maula al-Mughira ibn Shu'ba qala amla alayya al-Mughira ibn Shu'ba fi kitabin ila Muawiya إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في دبر كل صلاة مكتوبة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
ثم وفدت بعد ذلك على معاوية فسمعته يأمر الناس بذلك. وفي لفظ كان ينهى عن قيل وقال وإضاعة المال وكثرة السؤال، وكان ينهى عن عقوق الأمهات ووأد البنات ومنع وهات. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan da kuma Kitabuz Zaka da Kitabul Istiqrad da Kitabul Adab da Kitabul Raqa'iq wa Kitabul Qadri wa Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunnah. Imam Muslim ya fitar da shi Kitabul Masajid. Muna gane ha? Daga Warrad Maula al-Mughira ibn Shu'ba yake cewa asalin yadda ake Muawiya shine ya rubuta wa Mughira ibn Shu'ba, yake ce masa ka rubuta mun wani abu da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Mughira ibn Shu'ba ya rubuta masa. Shi sa shi Warrad sai ya ce Mughira ya wato na rubuta ya sa na rubutawa shi ya mun imla'i. An gane ko? Cewa na rubutawa Muawiya wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna gane, sai Mugira yayi ya imla'i ga shi Warrad zuwa ga Muawiya. Abinda aka rubuta shine lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen kowace sallah yana karanta wannan addu'ar la ilaha illallah wa la sharika lahu zuwa ƙarshe. Shine Warrad yake cewa sai na je bayan wani lokaci sai na je gurin Muawiya. Da na je gurin Muawiya fa sami'tuhu ya'muru an-nasa bidhalika, sai na ji ma yana umartan mutane da wannan. Dala mun gane? A cikin lafazin hadisin, a wani lafazi na wannan hadisin, sai zanto cewa a cikin sa ya ce manzala ya kasance ya hana kila wa qala, an ce ka ce. Dala mun gane? Kullum baka da aiki sai ka je ka ce an ce kaza, an ce kaza, manzo Allah ya hana wannan. Wa ida'atil mal, manzo Allah ya hana tozartar da dukiya. Da inda zaka sa kuɗinka ya zama kana sa shi gurin da ya dace. Hankali ne in za ka kashe kuɗinka ka san a ina za ka kashe. Ni haka nake, in zan kashe kuɗi sai na san me na yi da su. Da ko 100,000 na samu bana kashe ta a banza. Bana yi ko magi zan siya da ita na san magi na siya. Da Allah mun gane? Amma ba zan je kawai ringa siyan wani abun banza da su ba. Duk abin da zaka siya ya zama yana da amfani. Ba kawai ka ringa fatali da kuɗi ba, wata nan sai ka rasa. Ana son tattali. Farko ana fara da abin da yake wajibi ne. Yanzu ka samu matashi, ka san matashi mai mata ɗayan bai da kuɗi na ganin mutuncin 200,000 ko 300, musamman ya samu 500. Muna gane irin farkon auren da yana da mata ɗaya da ɗa ɗaya, kuma a ce ga talauci akan 200 ba abin da ba zai ba ba. In ga duba wani kace je ka wanka wancan mari, in ka sa sai ka san talauci ba kyau, yanzu zai burkita mutum. Kuma society ma ya zama haka, shi kan society baka da kuɗi akwai matsala. Ba baka ji wani ya ce wai idza khataba al-ganiyyu banati qaumi raqasna min al-masarrati wal bishara wa in jaa al-faqiru walau taqiyan dhahabna ila salati al-istikhara. Wai idan kaje neman aure, in mai kuɗi ya zo neman aure, yarinya sai ta tana murna, ai na dace, ai na yi kaza, ai na yi kaza, saboda yana da kuɗi. Amma in talaka ya zo, wani matashin talaka mai tilawa, ga tilawa, ga tatbikinsa mai kyau, tilawarsa mai kyau, kila ma ya iya qira'a da tafsiri, amma fakiri ne idan ya zo, to dhahabna ila salatil istikara, sai ce wannan sai an yi istikara. Shi yasa za ga zamanin yarinta zamani ne na neman ilimi da sana'a. Kar ka yadda ka yi shekara 20, 25 baka da digiri, kuma kai ba digiri, ba haddan Qur'ani ko ba sana'a. Wallahi kai wasa sai ka koma dambe. Ko gan kawai a social media kana rera waƙa.
Abin da ke wani mamaki, ga mutum baki wulit fa, amma wai shi wai rapping yake yi. Wani wakan, wani abin da suke kekekeke na abin nan. Ko ga mutum ya koma wai shi waƙar turo, wai shi yamma suke hip hop ko yawa, ga mutum wai shi bakin fata bai dan hip hop ne. Daga ya dan sa wando ya saki aljihu, mahaukaci tibran, amma wai dan hip hop ne. To talauci ne. Shi isa ka dage a cikin shekaru 25 ka haddace Qur'ani, ka dage ka yi digiri, ya zama kana da sana'a. Kar ka ce dole sai ka yi babban sana'a. Na san lokacin da nake da wata sana'a, kwali ne na yanka shi, bai kai faɗin nan gurin ba, bai faka ba. Na zuba glass da calculator da agogo da wata reza aski haka, ina ɗora a kaina. Kuma lokacin ina karatun majalisi ba, ina ɗora a kaina, ina yawo Ibrahim Taiwo Road, Civic Center, Post Office, nan nake zuwa. Kuma lokacin fa ina da aure fa. In na gaji zuwa ƙarfe 2 sai in je yan siminti in zauna in yi sallah in tilawan Qur'ani. In ne sallar la'asar sai in ɗauko in taho kasuwa inda nake ajiye kayana. Washe gari ma in dawo. Haka na ringa yi sana'ata, nake samun abin da zan ci. Na yi koyarwa irin a PTA, ana ban 2,500, kuma ina da aure. In karanta a PTA, je gidan wani mai kuɗi in karantar, in zo in sai abinci. Haka ne. Na yi sana'ar kankare, ɗaukan kankare, in je a kwaɓa kankare a zuba in hau sama da shi. Saboda in kana struggling, ka buga wannan yau, ka buga wannan gobe, ka buga wannan jibi, za ka sha mamaki. Yanzu wannan takwalin da nake da zan gaya ma in ce ta koma kaza, sai ka ɗauka kamar ƙarya na gaya ma. Kuma har yanzu ana nan ana yi. Ba sai na je ba. In shekara ta zo a buga lissafi, a bani sauran sa aljihu. Haka ake rayuwa. Amma kai kawai wai ka zama gaye. To da ƙarshe ko harkar addini ka shiga, to talk za ka zama, ɗan daba ka zama. Ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan, ka wulaƙanta wannan. Saboda me? Abin da zai riƙe kai sa kai karatun ka fahimci addini baka da shi. Da haka sai dai ka ringa biye-biyen inda za a samu kuɗi. Shubuha ce ta yi ma, haram ce ma duk ta yi ma. To da haka nasiha ta da ku, kar ka yadda ka wuce shekara 25. Ba na ce dole sai ka haddace Qur'ani ba, amma ka iya karanta shi. Kai ilimin addini, kai ilimin zamani, kuma ka zama kana da sana'a. Duk wanda kake jin kunyar in kai sana'a wai zai ma dariya, zai ba kuɗi ne? Kuma an gaya ma ana dawama ana wahala ne? Lokacin muna makaranta allo, gajeren wando na har kwarkwata yake. In tafasa ruwa, in tsoma shi a ciki, kwai da kwarkwatar su fitan ɗauko kayana in sa. Akan kirgin saniya nake kwana. Tare nake a cikin almajirai, duk abin da ka san aran momi gardawa sun ci na gajala na ci. An san gajala ko? Na ci, na yi sana'a ɗinkin hula. In ɗinka hula, hulata ta farko ₦40 na sai da ita. A masallacin Fage. A nan na zo na sai da ita. Na yi yaro a kasuwa. Wurin mijin yayata in je in zauna mai ciniki a yi lissafi in ga kuɗi him, amma sai abin ₦20. To da haka ake rayuwa, da ƙarshe sai ga ka miƙe. Shi sa wani ya ganna a mota ta yanzu na lele stiyari sai ce wallahi malamin nan gwamnati ce suke ba shi kuɗi. Wato bai san wahalar da na sha ne abin nan ba, sai ce ai gwamnati ce take bani. Allah mun gane? Ku zama mazaji. Kar ka yadda wallahi ka karatun addini da karatun zamani da sana'a, kar ka yadda a ce baka ɗaya daga ciki. In baka ba za ka da kana roƙon mutane. Su kuma mutane ba su da imani, in suna baka abu to za su iya sa ka abin da zai lalata rayuwarka. Sai ‘yan kaɗan wanda Allah ya wa rahama. Allah ya mana rahama. Wa kathratu su'al, an hada yawan tambaya mara amfani. Wa kana yanha an uquqil ummahat, an hana saba wa mahaifiya, saba wa iyaye. Wa wa'dil banat, da binne ƴaƴa mata dan ana ganin kaskanci ne wajen ka same su. Wa man'in wahad, da hana Abin da ya kamata ka bayar shi ma an hana ka. Duk abin da ya kamata ka bayar an hana ka ka hana. Wahat, duk abin da bai kamata ka karɓa ba an hana ka ka karɓa. Duk abin da ba haƙƙinka ba ya zama halali, haƙƙinka za ka karɓa. Ina fata mun gane. Sauran bayani akan wannan hadisin sai idan Allah kai mu sati mai zuwa. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah ya mana afwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.